Mai sauraro, ina so ka ba da hankalinka sosai. Wannan kalma na sibling, kalma na sibling yana nufin ɗan uwa. To ta yaya? Yaron mahaifinka, idan kana da uba, to duk wani yaron da babanka ya haifa ana kiran shi sibling. Imma ya haife shi tare da mamanka ne ko kuma ya haife shi tare da kishiyan mamanka ne, dukansu ana kiransu da sibling. Idan mahaifinka ya mutu ko kuma mamanka ta rabu da babanka, sai mamanka ta je ta yi aure a wani gida, to shi ma yaron yana iya zama wani sibling naka. So kalma na sibling kalma ce doguwa wanda zai ba da ma'ana, wanda yana da ma'ana mai tsayi, mun fahimta. To amma ba wannan karatun zan yi ba. Ina so dai ka gane kalma na sibling shine ɗan uwa. Kalma na parent su ne mahaifa guda biyu, uwa da uba. Kalma na leader yana nufin shugaba. Ta yaya da a sanya wa'innan kalmomi a cikin jumla? Na farko, my parent works hard. My parent works hard. Mahaifana na aiki tuƙuru. Mahaifana na aiki tuƙuru. I have one sibling. Ina da ɗan uwa ɗaya. Ina da ɗan uwa ɗaya. The leader is strong. The leader is strong. Shugaban mai ƙarfi ne. Shugaban mai ƙarfi ne. Idan ka amfana da wannan bidiyon, ka taya mu liking kuma ka share ma 'yan uwa saboda su ma su like, su ma su amfana kamar yadda ka amfana. Ka following wannan page saboda samun content na koyon Turanci na Aliyu Rilwanu. Sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.